الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 26 ga watan Al-Muharram, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 9, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 218 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 282, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Wannan shine gabar da muka tsaya a darasin da ya gabata, wanda a cikinta mun ji Allah subhanahu wataala ya buɗe ta da kira zuwa ga masu imani, ya ce idan kun kulla mu'amala ta bashi ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali da aka ambace shi, aka ƙayyade shi, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wannan ana maganan bashi. A satin da ya gabata mun yi maganan bashi. Akwai bambanci tsakanin bashi da rance. Bashi shine ka karɓi bashin kaya, daga baya za ka kawo kuɗi. Akwai kuma rance, ka karɓi rancen kuɗi, daga Daga baya za ka maido. Nan ana magana akan abin da ya shafi bashi ne. To idan kun yi mu'amala ta kasuwanci wadda yake akwai bashi a ciki, to ku rubuta wannan bashin. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, sannan lallai a samu wani marubuci ya rubuta a tsakaninku, wani marubuci ya yi rubutu a tsakaninku bil adli, da adalci. Wala ya ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada marubuci ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Wannan ita ce a gabar da muka tsaya, wanda a cikinta mun ji ayar mai daraja ta tabbatar mana matsayin rubutu a cikin abin da ya shafi bashi. Wato rubutu yana da muhimmanci a cikin abin da ya shafi al'amarin bashi. Sannan ta bayyana kaifiyar yadda za a yi rubutu, ta kuma yi ishara zuwa ga in za a yi rubutun to a kyautata shi, a samu ƙwararren marubuci wanda ya iya rubutu, wanda idan ya yi rubutun za a gane abin da ya rubuta. Sannan ta yi hani game da shi marubucin idan an neme shi da ya rubuta kada ya ƙi rubutawa, musamman idan rashin rubutawan nashi yana zai iya janyo salwantar haƙƙi, to ya zama dole akan shi ya rubuta. To bayan mun ji wannan, sai kuma a nan inda za mu tashi sai ayar ta cirata za ta yi mana bayani zuwa ga wanda zai jibinci lamarin imla'i, wanda shi ne zai yi shifta, wanda zai yi shiftar kuma ayar ta umarce shi ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah a wajen shifta, kada ya tauye wato abin da aka umarce shi da ya rubuta, kada ya rage wani abu daga abin da aka umarce shi. Sannan ayar ta yi umarni da a kafa shaidu da sauran dai ƙa'idodi da dokoki da ayar ta shimfiɗa, wanda muka ce ita ce ayar da tafi tsawo a cikin Alkur'ani mai girma. To duk wannan ƙa'idodin aka shimfiɗa doguwar aya, kuma aka yi ta wato bibiyar ta da ƙa'idodi da taukidi, lalle ya rubuta, ya ji tsoron Allah, kar ya rage wani abu. Suka ce duk wannan mubalagar an yi ta ne saboda a kiyaye dukiyoyin al'umma, dukiya ta halal, domin a can baya an yi hani game da riba, wanda da suna neman kuɗi ta hanyar riba, yanzu an zo an hana su yin wannan mu'amala ta riba, wanda kuma su suna ganin akwai amfani da riba da suke samu a cikin wannan riba ɗin da suke yi, yanzu gashi an zo an hana. Sannan kuma ayar an yi umarni game da yin sadaka a ayoyin da suka gabata, an ce lallai su ɗibi wani ɓangare daga cikin dukiyarsu su riƙa yin sadaka da shi, an umarce su da yin sadaka, wanda a zahiri suna ganin sadaka kamar wani abu ne da yake rage musu dukiyarsu. To sai aka zo da wannan ayar aka shimfiɗa ta, aka sa ƙa'idodi don a tsare musu dukiyar, kada abin da suke zato ya tabbata. Suna ganin kamar tun da yanzu sun daina a mu'amala ta riba, kuma gashi an umarce su da yin sadaka, to kan dukiyar ta yi ta salwanta, sai su alakanta salwantar dukiya da waɗancan dokokin da aka sa. To sai aka sa ƙa'idodi masu tsauri, aka kai makura wajen sa ƙa'idodin don a tsare musu dukiyarsu kar wani abu ya shafe ta. Sannan kuma ayar ta zamo kamar wani iwad ne game da abin da suka rasa a cikin riba, sai aka maye musu gurbin wannan a cikin halatta musu kasuwanci wanda ake kira bai'us salam. Bai'us salam mun ambace shi, an ba su damar su yi ciniki da bashi a ciki da a sassauta, ba laifi ka karɓi kaya daga baya ka kawo kuɗi, haka kuma ba laifi ka karɓi kuɗi daga baya ka kawo kaya, wanda shi ake cewa bai'us salam. Abinda aka hana shine cinikin bashi da bashi, ka sayi bashi ka biya sannan daga baya kai kuma ka tsaya jira, wannan baya halatta cinikin bashi da bashi. Amma ya halatta ka karɓi kaya daga baya ka kawo kuɗi, ya halatta kuma ka karɓi kuɗi daga baya ka kawo kaya, kuma ya halatta cinikin kaya da kaya, ka karɓi kaya ka bayar da kaya, bisa ga ƙa'idodin da muka ambata a baya wanda zai hana afkuwar riba a cikin wannan. To wannan ayar duka sassauci ne, kamar da Ibn Abbas yake cewa ta sauka ne tana magana akan as-salam. Yace unzilat fi salam ila ajalin ma'lum, an saukar da ita zuwa ga bai'us salam ne, tana bayani akan bai'us salam zuwa ga wani ajali sananne, kamar da Ibn Kasir ya ambata a cikin tafsirinsa. Kenan ayar an kawo ta ne saboda waɗancan abubuwa da aka hana musu na riba, to kamar an maye musu gurbin wannan da abin da ya fi riba, abin da duk suke samu a cikin riba to za su same shi a cikin bai'us salam. Duk wani abin da suke samu a cikin riba na riba da amfani, to za su same shi a cikin bai'us salam da aka halatta musu.
Dama wannan ka'ida ce ta shari'a, idan an ƙwace maka wani abu sai a baka wani abu a madadinsa wanda ma ya fi shi. Allah ta'ala ya ce to idan kun yi mu'amala ta bashi ku rubuta, wanda zai yi rubutu tsakaninku ya yi rubutu da adalci, kuma kada ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Sai Allah ya ce fal yaktub, lalle ya rubuta. Wannan fa'un din littafri' ce, sannan lamun din lamun amri ce, saboda an ɗaure ta an ce fal yaktub, an ɗaure ta saboda ta biyo bayan fa'u. Sannan maudi'in wannan lafazi na fal yaktub kamar abin da ya gabata a baya ne. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan fi'ili da aka ce fal yaktub ya zo ne don ya ƙarfafa abin da ya gabata a baya, ya zo ne saboda taukidi. Suka ce saboda hani da aka yi game da kar ya ƙi rubutawa, aka ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahullah, shi marubuci an hana shi da ya ƙi rubutawa. To wannan hana shi ya ƙi rubutawa da aka yi, to yana lazumta umurtansa da ya rubuta. Kenan zaka fahimci ƙarƙashin hana shi cewa kada ya ƙi rubutawa, a nan zaka fahimci to an umurce shi ne kenan da ya rubuta. To kenan nan da aka ce fal yaktub kamar ana ƙarfafa wancan umarnin ne, taukidi ne ma'anawi kamar da suke cewa. Amma wasu malamai suka ce a'a, wannan litta'sis ne, fal yaktub hiya ta'sisu, suka ce gini ne, yana fa'idantar da umarni game da gaggauta rubutawa. Fal yaktub ma'ana ya gaggauta rubutawa, suka ce ta'sisi ne, ko ya zama ta'sis ko ya zama ta'sisun ne tawti'atun lima ba'daha, domin ya zama shimfiɗa game da abin da zai biyo baya. To a ka'idar larabci idan lafazi ya zo yana iya ɗaukar taukidi, yana iya ɗaukar ta'sisi, to ana gina shi akan ya zama ta'sisi, domin a cikin yin hakan akwai ƙarin ma'ana da za a samu fiye da a ce ya zo ne don ya ƙarfafa abin da ya wuce a baya, gara a ce ya zo ne don ya gina wata sabuwar jumla. To gini akan wannan sai kasance wannan umarni da aka bayar cewa fal yaktub ya zo ne litta'sis, shine magana mafi inganci. Ta'asisin kuma fa'idar sa mubadaratu, wato ana yin umarni ne game da mubadaratul katibi ila alkitabati bidun mumatala, wato shi marubuci ya gaggauta rubutun ba tare da ya tsaya jinkiri ba. A duk lokacin da aka buƙaci rubutun to ya rubuta shi, ya rubuta da gaggawa. Falyaktub, ya gaggauta rubutawa kar ya tsaya jinkiri. Shi yasa Allah ta'ala ya ce falyaktub, ya ce kuma wal yumlil ladhi alaihi alhaq, wanda kuma haƙƙin yake kansa shi zai yi shifta. Yumlil ana nufin yumli, da yumlil da yumli a lugar larabci luga ne guda biyu, kuma kowace luga ce fasihiya a harshen larabci. Al-imlal da al-imla duka ma'anarsu ɗaya. Akwai al-imlalu, akwai al-imla'u, ma'anarsu ɗaya. Kana iya cewa amlaitu alaihi, kana iya cewa kuma amlaltu alaihi, ma'ana na yi masa shifta. Luga ce Arabiya fusha. Lugan farko wato amlaitu alaihi ce luga ce ta ahlul Hijaz, luga ce ta mutanen Hijaz da kuma Banu Asad. Ta biyu kuma luga ce ta Banu Tamim, wanda duka Alkur'ani ya zo da su gaba ɗaya. Na farko a cikin wannan ayar faɗin Allah ta'ala wal yumlil ladhi alaihi alhaq, kaga sai aka zo da lafazin al-imlal. To a can kuma cikin wata aya cikin suratul Furqan aya ta 5, Allah ta'ala ya ce fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, fahiya tumla alaihi. Ka gani a can sai aka kawo shi da lafazin al-imla, fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Duka lafuzan guda biyu Alkur'ani ya kawo su. Ma'anan lafuzan guda biyu duka ɗaya ne. Ma'anansa shine an yulqa kalaman ala sami'ihi liyaktubahu anhu, ya jefa magana akan mai sauraron shi don ya rubuta abin da ya gaya masa. Wannan shine abin da ake cewa al-imla ko al-imlal. Haka suka fassara shi a cikin Lisanul Arab da kuma al-Qamus. A nan za mu fahimci ana komawa ne wajen sanin gwargwadon bashin da kuma nau'in bashin da kaifiyar bashin, kai duk abin da yake da alaƙa da bashin. Idan ana buƙatar saninsa, ana komawa ne zuwa ga wanda ya ɗauki bashin, ba wanda aka ɗauki bashin a wajensa ba. Saboda faɗin Allah ta'ala wal yumli lilladhi alayhi alhaq, wanda zai yi shifta shine wanda bashin ya hau kansa, wanda ya ɗauki bashin. Suna cewa saboda in aka ce wanda aka ɗauki bashin a wajensa ya rubuta, mai yiwa ya iya ƙara wani abu.
Duk da su ma waɗannan za su iya cewa to ai shi ma wanda ya ɗauki bashi idan aka ce ya rubuta ko ya yi shifta zai iya rage wani abu, su ma za su iya faɗar haka. To amma amsar da za a bayar a nan shine shi wanda aka ce ya yi shifta, wanda ya ɗauki bashin aka ce shi zai yi shifta, to sai Allah ya tsoratar da shi. Allah ya ce masa ya ji tsoron Allah, wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'an. Kaga Allah ya ce masa lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa, kada ya tauye wani abu a cikin abin da zai yi na shifta. To kaga shi Allah ya ce masa ya ji tsoron Allah, shi da aka ce ya yi shifta kuma sai aka ce ya ji tsoron Allah. Sannan kuma shi wanda zai ɗauki bashi bisa ga galibi za ka samu shi ne mai rauni, wanda zai ɗauki bashi mai rauni ne galibi, wanda ake ɗaukan bashi a wajensa mai ƙarfi ne, mai hali ne, mai kuɗi. Mai ɗaukar bashi galibi za ka samu mai rauni ne, da'if ne. To sai Allah ta'ala ya bashi haƙƙin imla'i, shi zai yi imla'i ga wanda zai rubuta, ma'ana shi zai masa shifta, ka rubuta rana kaza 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 na ɗauki bashi na jika kaza a wajen wani, kuma mun sa wato ajali zan kawo masa kuɗinsa a rana kaza. Shi zai yi shifta saboda shi ne mai rauni, domin kada a sa mai bashin wanda yake bi bashi shifta mun ya haɗince shi. Shi yasa aka bashi wannan, saboda shi mai rauni ne. To tunda shi mai rauni ne, to bar a bashi wani haƙƙi na mai na yin shifta. Da haka Allah ta'ala ce wal yumli alladhi alayhi alhaqq, wanda zai yi shifta shine wanda haƙƙin yake kansa, wanda haƙƙin ya hau kansa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa kuma ya ji tsoron Allah, kada ya tauye wani abu, kada ya tauye wani abu a ciki. A nan sai mu fahimci cewa wanda haƙƙi ya hau kansa ba shi zai yi rubutu ba, wanda zai yi rubutu wani mutum ne na daban, wanda zai shiga tsakanin tarafai ne, zai shiga tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda zai shiga tsakanin mai ba da bashi da mai karɓan bashi. Shi marubucin za a samo shi ne na daban, ba shi ne za a karɓi kuɗin a wajensa ba, kuma ba shi ne zai karɓi kuɗin ba, ma'ana ba shi ne zai karɓi bashin ba, kuma ba shi ne zai bayar da bashin ba. Shi marubucin wani mutum ne na daban. Shi mai karɓan bashi wanda haƙƙin ya hau kansa, abin haƙƙin da aka bashi shine haƙƙi na imla'i, ma'ana zai yi shifta ne, an gane, shine wazifarsa, shine aikinsa, shifta kawai zai yi. Shi kuma marubuci an samo shi bisa ga ƙa'idodin da muka ambata, ya cika waɗannan ƙa'idodin, to zai yi rubutu, shi aikinsa ya yi rubutu. To amma malamai suna cewa shi wanda bashi ya hau kansa, wanda zai ɗauki bashi, ko da zai rubuta, a ƙaddara ma shi ya rubuta da kansa, ba laifi, rubutunsa ya inganta. Shi wanda zai ɗauki bashi zai iya rubutawa, ba laifi. Sai dai wannan dama da aka bashi ta yi rubuta ba ƙarƙashin wannan ayar aka same shi. Damar da aka bashi ta yi rubuta, kuma in ya rubuta ba laifi, ba wannan ayar ba ce ta zo da wannan, ba a fa'into wannan a cikin wannan ayar ba. An fa'into yiwuwar haka ne a wasu dalilai na daban wanda ba wannan ba. Ciki akwai faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Allah ya ce ya ku masu imani ku kasance masu tsayuwa da adalci, shuhada'a lillah, masu bayar da shaida dan Allah, walau ala anfusikum, ko da ku akan kawunan ku ne. To mutum yayi imla'i ga kan kansa, ya ce ni na ɗauki bashin jika kaza a wajen wani, ya kafa shaida akan kansa, kenan kamar ikirari yake yi. An gane ko? Kamar ikirari yake cewa ana bin sa bashi. Shi kuma iqrarul insani ala nafsihi maqbulun. Mutum idan yayi ikirari a karan kansa, abin da ya shafe shi yayi ikirari ya tabbatar, ana karɓar ikirarinsa. An gane wannan? Shi yasa idan aka zo aka ga rubutunsa, gashi hattinsa ne, rubutunsa ne da kansa, rubutunsa ne, ni wani na karɓi bashi a wajen wani jika kaza, mun yi da shi zan biya shi rana kaza ga watan kaza, kuma gashi rubutunsa ne. Kaga wannan ya isa shaida, kamar yayi iqrari ne ga kan kansa. Dan haka in ya rubuta da kansa ba laifi, in ya rubuta ba laifi. Duk da mun yi magana akan cewa shi rubutun ba wajibi ba ne. Bisa ga cewa rubutun ba wajibi ba ne, to hatta wanda zaka ɗauki bashin a wajensa in ya rubuta kamar da masu shaguna suke yi, shi ma bai zama laifi. Zaka ga masu shaguna saboda gudun mantuwa, idan ka zo shago zaka sayi kaya a wajen mai shago bashi, yana da kayyansa, zai buɗo kundinka sai ya rubuta, musamman ma'aikata masu ɗaukar albashi a wata. Zai zo ya ce to ana a bani buhun shinkafa kaza kaza, mai shago zai buɗo kayye shi zai rubuta. Haka yanzu kuɗinka kaza kaza ne, ya rubuta yana kallo.
Sai ya rubuta masa. In wata ya mutu ya zo, nawa ne ake bi na, zai ɗauko ka ya buɗe, eh, kuɗin ka ne, zai ɗauka ya bashi, ba wani jayayya akan wannan. Shi ma ba laifi, ba laifi akan wannan. Amma dai wannan ka'idodin duka an sa su ne saboda gudun abin da zai je ya dawo na jayayya. Amma shi kansa rubutun ba wajibi ba ne, kamar yadda muka ambata bisa magana mafi inganci. Akwai wanda sun wajabta shi, amma magana mafi inganci, wato shi rubuta bashin in dai har an yarda da juna ba wajibi ba ne, saboda Allah ta'ala ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Idan sashen ku ya yarda da sashi, to wanda aka ba wa amana ya bayar da amana nan da aka bashi. Wannan kenan. Allah ta'ala ya ce wal yumlil alladhi alayhi alhaq, wanda haƙƙin ya hau kansa shi zai yi shifta. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu daga wannan bashin da ake bin sa a yayin da zai yi shifta. A yayin da Allah subhanahu wataala ya umarci shi cewa ya yi shifta, ko kuma wanda zai yi shifta shine wanda haƙƙin ya hau kansa ba wani ba, to sai Allah ta'ala ya umarce shi da abubuwa guda biyu, ya fuskance shi da abubuwa guda biyu. Aka fuskance shi da umarni, aka kuma fuskance shi da hani. Abubuwa guda biyu a lokaci guda. Umarnin shine wal yattaqillaha rabbahu, kuma lallai ya ji tsoron Allah ubangijinsa, ma'ana ya riki kariya daga azabar Ubangiji, ya faɗi gaskiya a lokacin da zai yi shifta. Sannan aka fuskance shi da hani. Hanin shine wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu daga wannan bashin da ake bin sa. Ana la yanqus la fi kamiyatihi wala kayfiyatihi wala nau'i, kada ya rage wani abu sawa'u a cikin kamiyar adadin bashin ko kaifiyarsa ko nau'insa. Anan za mu fahimci wajabcin takawa daga wanda ake bi bashi a lokacin da zai yi shifta. To wajibi ne ya ji tsoron Allah ya kuma kirdadi yin adalci, ya faɗi abin da ya sani, kada ya faki idan mai bashin ya faɗi wani abu wanda ba shi ba. Da Allah ta'ala ya ce masa wala yattaqillaha rabbahu. Sannan kuma a nan za mu fahimci cewa ya kamata a muƙami na tahziri, a muƙami na tahziri, a babun tsoratarwa, a ambaci dukkan abin da zai firgita mutum ya tsorata shi. In dai muƙami na tsoratarwa ne, to a ambaci abubuwa da za su ƙara wa mutum tsoro, lalle ya ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ambaci abubuwa guda biyu a lokaci guda: wala yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah, bai wadatu ba, sai kuma aka ce rabbahu, aka haɗa abubuwa guda biyu. Wala yattaqillaha, in haka aka faɗa ya wadatar. Wal yattaqillaha wala yabkhas minhu shay'a, ko a ce wal yattaqi rabbahu wala yabkhas minhu shay'a, amma sai aka haɗa duka biyu. Wal yattaqillaha kuma aka ƙara da rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu daga wannan bashi. A nan akwai nuna muƙami na uluhiyya da muƙami na rububiyya. Muƙami na uluhiyya shine zai sa shi ya riƙi takawa a matsayin ibada, domin uluhiyya, tauhidul uluhiyya yana da alaƙa da ibada ne. Uluhiyya ita ce tauhidul ibada, sai ya riƙi takawa a matsayin ibada. Shi yasa aka ce to wal yattaqillaha, ya ji tsoron Allah. Shi kuma muƙami na tsoro da intiƙami, muƙami na tsoro da intiƙami, a kama mutum a yi masa azaba, wannan shi kuma mashhad ne na rububiyya, mashhaduhu ar-rububiyya, domin ar-rabbu shine al-khaliqul malikul mudabbir, shine mai halittawa, mai mallakar halitta, wanda yake sarrafa halitta. Kenan muƙami na azaba, a kama mutum a yi masa azaba, ɓangare ne na rububiyya. Shi yasa sai aka haɗa masa duka biyu, tunda akwai umarni akwai hani. Umarnin shi kuma sai wato ɓangaren abin da shafi ibada kenan, shi ya shafi janibin lafazul jalala, wala yattaqillah. Bangaren hani shi kuma da yake abu ne na tsoratarwa, na a kama mutum a yi masa azaba in ya saba, shi kuma mai mashhad na rububiyya yake ishara zuwa ga wannan. Ya ji tsoron Allah ubangijinsa, ya san cewa Allah ubangijinsa ne, shi yake tasarrufi da rayuwarsa. To ya ji tsoron wannan Ubangiji nashi, kada ya tauye wani abu daga cikin abin da ake bin sa na bashi. A nan sai mu fahimci cewa shi haramun ne ga wanda ya ɗauki bashi a lokacin da zai yi shifta ya rage wani abu na abin da ya ɗauka na bashi, ko kammiyar bashin, yawansa ko nau'insa ko sifarsa. Da Allah ya ce wala yabkhas minhu shay'a. Haka Allah ta'ala ya ce wal yumli lil ladhi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Wanda zai yi shifta shine wanda haƙƙin ya hau kansa, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa, kada ya tauye wani abu daga gare shi. Yace fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan, idan kuma ya kasance wanda bashin ya hau kansa Safihan, wawa ne, ma'ana baya iya kyautata tasarrufi, aw da'ifan, ko kuma mai rauni ne. Ad-da'fu a nan zai ƙunshi da'ful jismi wa da'ful aqli, zai iya kunsar raunin jiki da raunin hankali. Da'ful jismi li sughrihi, raunin jiki saboda ƙuruciya ko tsufa, saboda ƙuruciyansa ko kuma tsufansa jikinsa ya yi rauni. Da'ful aqli kuma li jununihi, saboda haukansa, bai da nunannen hankali, ko yana da taɓin hankali ko wani abu irin wannan. Wani abu ya taso, za a ci, za a ɗauki bashi, za a ɗauka masa bashi. To a nan idan ya kasance wato wawa ne ko kuma mai rauni ne, ya kasance yaro ne ƙarami bai balaga ba, ko kuma tsoho ne wanda ya manyanta ya tsufa, ko kuma ya kasance yana fama da taɓin hankali. Aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma ba ya da ikon shi yayi shiftar da kansa. Nan da aka ce ai aw la yastati'u an yumilla, lafazin an yumilla za mu awwala shi da masdari, ala annahu maf'ulun bihi, a matsayin shine maf'ul bihi. Tabiri na huwa ya zo ne litawkid, ba shine fa'ilin ba, fa'ilin mustatir ne, za mu samu shi ƙarƙashin fi'ilin ya mullu, ai wala yaqdiru an yubliya li kharsin aw ghairihi, baya iya yin imla'i saboda mai bebantaka, bebe ne, baya iya yin bayani a fahimce shi, ko kuma wata illa da za ta hana shi ya samu istita'an da zai yi shifta. A nan sai aka nuna ashe sabubban da suke hanawa mutum ya yi shifta abubuwa ne guda uku. Na farko, wautar hankali, wauta ko kuruciya ko tsufa ko rashin nunan hankali. Haka kuma adda'af, na biyu adda'af, rauni. Akwai wauta, akwai rauni. Rauni ya ƙunshi raunin jiki, kuruciya ko tsufa, ya kuma ƙunshi raunin hankali, ya zama yana da taɓin hankali, ko kuma ya zama baya da istita'a, baya iya yin imla'i saboda shi bebe ne, ko kuma abin da ya kama da haka. To sai Allah ya ce idan har ya kasance haka yake, fa in kana alladhi alaihi alhaq, wanda za a ɗauka wa bashin ya kasance safihan, wawa ne, au da'ifan, ko mai rauni ne, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma shi da kansa baya iya yin imla'i, baya iya yin shifta, falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyin sai yayi shifta da adalci. Nan lafazin falyumlil, wannan lamun din lamun amri ce, an daure lamun din saboda ta biyo bayan fa'u, aka ce falyumlil. Sannan kalmar waliyuhu shine ai alladhi yatawalla shu'unahu, wanda shine zai jibinci sha'anin wanda za a ɗauka wa bashi, min abin aw jaddin aw akhin aw ummin aw ghairihi, sawa'un babansa ne ko kuma kakansa ko ɗan uwa ko mahaifiya ko wani abu da ya kama da haka. A nan za a fahimci cewa ashe waliyi yana tsayawa a matsayin wanda yake wa walicci a wajen imla'i, zai tsaya matsayinsa, waliyi zai tsaya matsayin wanda yake ma waliyantaka a wajen shifta. Da Allah ya ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan aw dafi'an aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl, waliyin sai yayi shifta da adalci. Anan sai mun fahimci kenan ana karɓar fadar waliyi gaban da abin da yayi ikrari da shi akan wanda yake ma waliyantaka. Duk abin da ya zo ya tabbatar yayi ikrari cewa lalle wani ana bin sa bashi kaza kaza kaza, ni na yi shifta, da haka ni ne waliyinsa, to duk abin da ya faɗa yayi ikrari ana karɓa, ana karɓar wannan ikrari na shi. Dan Allah subhanahu wataala ya bashi matsayin mai abin nan, ya ba wa waliyi matsayin wanda yake walitaka a wajen hukunci. Yace falyumlil waliyuhu bil adl, waliyin sai yayi shifta da adalci. Lafazin bil adl kuma muta'alliqun ne bi qawlihi ta'ala falyumlil, yana da alaka da faɗin Allah ta'ala falyumlil, ma'ana imla'an bil adl, yayi shiftar kuma da adalci, yayi ta da adalci ta yadda ba zai zalunci mai haƙƙin ba saboda son da yake yi wa ɗan uwansa ko makusancinsa wanda yake walittaka, saboda yana son shi, yana ƙaunansa, yana tausayinsa, sai ya zalunci wancan, ya zalunci mai haƙƙin wajen shifta, zai iya rashin adalci. Sai aka tsoratar da shi Allah ce yayi da adalci. Haka kuma saboda jin tsoron mai haƙƙin ko wani dalili, wani abu da yake tsakaninsa da mai haƙƙin, kuma zai iya zaluntar wanda bashi ya hau kansa wajen shifta ɗin, kuma sai ya ƙara masa wani abu. To sai Allah ta'ala ya ce kada ya yi wannan, ya yi da adalci. Wajibi ne a kansa ya kasance imla'uhu bil adl, Wannan shibta da zai yi, yayi ta da adalci. Lafazin al'adl a nan ma'anarsa as-sidqu al-mutabiqu lil waqi', yayi shi da gaskiya, gaskiyar da ta dace da abin da ya abu, abin da aka karɓa shi zai faɗa, lokacin da aka sa kuma shi zai rubuta. Fala yazidu wala yanqus, kada ya ƙara wani abu, kada ya rage wani abu. A nan za mu fahimci wajibcin lura da adalci akan waliyi. Wajibi ne duk wanda zai ma wani waliyantaka to yayi wa wanda zai ma waliyantakan nan adalci. Dan Allah ta'ala ya ce bil adl, ya ce Allah ta'ala ya ce masa yayi bil adl, yayi da adalci, ma'ana kada ya tauye masa haƙƙinsa, kada ya tauye wanda yake waliyantaka haƙƙi ta hanyar ƙara masa, kuma kada ya zalunci wancan ta hanyar rage masa wato abin da aka karɓa daga wajensa. Allah subhanahu wata'ala ya ce masa falyumlil waliyuhu bil adl, waliyinsa ya yi masa shibta da adalci. Idan shi ba zai iya ba, to waliyinsa ya masa shibta da adalci. Da haka sai ya zo ya yi shibta, ce ni waliyin wane na zo a matsayin mai wakiltarsa, an karɓi bashi, an karɓa masa bashi jika kaza a lokaci kaza, kuma an yi za a biya nan zuwa lokaci kaza. A yi wannan, a yi shifta, a rubuta ko abin da ya kama da haka. Shi kana a yi takarda, shi ya riƙe ɗaya, waɗannan masu riƙe ɗaya. Sannan kuma sai a samu shaidu. Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum, sannan ku sanya shaidu guda biyu daga cikin mazajen ku. Ku nemi shaidu guda biyu min rijalikum, daga mazajen ku. Faɗin Allah ta'ala min rijalikum, ai min rijalil musulmi, daga mazajen musulmi. A nan sai mu fahimci akwai sharuɗa guda biyu da aka sa ƙarƙashin wannan jumla. Sharaɗin farko, su zama mazaje ne. Min rijalikum, sharaɗin farko su zama maza, shine abu na farko a nan. Sannan kuma abu na biyu, ya zama sun shiga daga cikin wanda damirin ya ƙunshe su. Min rijalikum, su shiga cikin wanda damiri ya ƙunshe su. Damirul jama'a na al-muqatibin nan abin da ake nufi da shi shine al-muslimu, abin da ake nufi da shi musulmi. Min rijalikum, daga mazajen ku ku musulmi. Me yasa muka ce musulmi ake nufi da shi ana? Saboda a farkon ayar Allah subhanahu wataala ya buɗe ta da ya ayyuhal ladina amanu. Ashe magana ana magana ne da suwa? Da musulmi masu imani, da su ake magana kenan. Min rijalikum ana za mu fahimci ana nufin mazajen ku musulmi. Yaro ƙarami ba zai shiga ciki ba, saboda ba a lura da shi a shari'ance, saboda raunin hankalinsa da kuma rashin kiyaye menene ma ake nufi da shaida. Da haka akwai shigar da zargi game da shaidan yaro, akwai yiwuwar zargi ya shiga game da shaidan yaro ƙarami. Kuma kalmar ar-rajulu a asalin lugar larabci yana fa'idantar da sifa ne ta mazaje, ana magana akan maza. Da wannan sai mu cire mai mata, tunda an ce min rijalikum sai ya zama an cire mata. Sannan kuma yana fa'idantar da balaga. Kalmar rajulu da kuma ar-rijalu tana fa'idantar da wanda yake matsayin bali. Yaro ƙarami ba a ce masa ar-rajul. To da wannan sai mu cire yara ƙanana. Kalmar min rijalikum ta cire mai mata, ta kuma cire yara ƙanana. Da aka zamirin da aka yi idafa zuwa gare shi kuma aka ce min rijalikum yana fa'idantar da sifa ta musulmi, ana nufin mazajenku wanda suke musulmi. Kalmar nan kawai ta min rijalikum ta cire abubuwa guda uku: ta cire wanda ba musulmi ba, ta cire mata, ta cire wa, ta cire yara ƙanana. An gane? To ana iya karɓan shaidan yara ƙanana ko ba a iya karɓa? Malamai sun yi magana akan wannan. Yaro ƙarami shaidarsa akwai malaman da suka ce ana mayar da ita gaba ɗaya. Shaidan yaro ba a karɓanta kwata-kwata a wajen Imamu Shafi'i da wajen Imamu Abu Hanifa. Su sun tafi akan kwata-kwata yaro idan ya yi shaida ba a karɓa mutlaka, a cikin komai ba a karɓar shaidan yaro. Sannan ɗaya ne daga cikin ruwayoyi da Imamu aka ruwaito daga Ahmad bin Hanbal, shi ma yana cewa ba a karɓar shaidar yaro. Amma akwai wata ruwaya ta biyu daga shi Ahmad bin Hanbal ɗin, yana cewa ana iya karɓar shaidar yaro idan ta cika sharuɗan da ake buƙata. An kuma samu ruwaya ta uku daga gare shi, shi Ahmad bin Hanbal, yana cewa ana iya karɓar shaidar yaro a cikin abin da ya shafi jin ciwo, a jima wani ciwo, kisa ko jin ciwo, kuma kafin su rabu da juna.
Yaran a inda abin ya faru suna nan ba su rabu ba, sai a tsare su, sai a tambaye su, sai su bayar da shaida. To ana iya karɓar shaida su. Wannan kuma shine ra'ayin Imam Malik, shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas. Ana karɓar shaidan yara akan abin da ya shafi jin ciwo, a jima wani ciwo ko zubar da jini ko kisa kaɗai, sannan kuma kafin su rabu da juna. Idan sun rabu da juna, sun shiga gidaje aka tattaro su, to ba a karɓar shaidan su. Ana iya sawo musu a kunne daga can cikin gida, iyayen suna iya cewa in kun fita ku ce kaza. Wannan kenan. Shuraih yana cewa, Imamu Shuraih yana cewa ana karɓan shaidan yara idan bakinsu ya zo ɗaya, amma idan sun saba ba a karɓa. Yara idan sun aka yi wani abu sai aka tattaro su, a shigo da su da ɗaya ɗaya, wannan ya faɗa ya wuce, wannan ya faɗa ya wuce, su 17 misali, kowa ya faɗi irin abin da wancan ya faɗa ba bambanci, ya ce to ana karɓan shaidarsu. Amma idan wasu suka saba, wani ya faɗi wani abu daban, wani ya faɗi wani abu daban, to ba a karɓan shaidarsu. Wannan kuma shine ra'ayin Abubakar bin Hazm, shine ra'ayin Sa'id ibn al-Musayyab, shine ra'ayin Imam Zuhri. To masu cewa ana karɓan shaidan yara, wanda suka tafi akan cewa ana karɓan shaidan yaro, sun sa sharuɗa. Kafin a karɓi shaidan yaro ƙarami sai ya cika waɗannan sharuɗan da za mu ambata. Na farko, shi yaron ya san ma me ake cewa shaida. Da za a zo a tambaye shi, ka san me shaida? Ya ce shi bai sani ba, to ba a karɓar shaidarsa. Sai wanda ya san abin da ake cewa shaida, mumayyizi mai hankali ya san abin da ake cewa shaida. Sannan kuma su kasance maza ne ba mata ba. Sannan su kasance 'ya'ya ne su yaran, ba bayi ba. Kuma su kasance wanda ake musu hukuncin musulunci ne, ma'ana su musulmi ne yaran. Sannan su kasance su biyu ne abin da ya sama, sun kai biyu abin da ya sama. Sannan kuma bakinsu ya zo ɗaya, kada su saba. Sannan kuma su bayar da shaidan kafin su rabu da juna, kuma shaidan ta shafi junansu yara, ta shafi junansu tsakaninsu yara. Ba za su bayar da shaida akan babba ba, an gane ko? Ba za su bayar da shaida akan wani babba ba, ta shafe su ne tsakaninsu yara. Sannan kuma shaidan ta zama akan abin da ya shafi kisa ne ko kuma jima wani ciwo. To ana karɓar shaidar yara idan sun cika waɗannan sharuɗa. Idan suka ba da shaida wadda ta cika waɗannan sharuɗa aka karɓa, daga baya kuma sai suka dawo suka canza, suka ce abin da suka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne, to ba za a karɓi maganarsu ta biyu ba, maganarsu ta farko ita za a yi aiki da ita. Wannan shine abin da malamai suka faɗa dangance da abin da ya shafi shaidar yara. Abin da ya shafi shaidar mata, wanda suka ce mu ma lafazin rijalukum ya cire mata, to mata za su iya yin shaida. To hukuncin shaidar mata zai zo a jumla ta gaba, zaka ba sai mun ambace shi a nan ba, Allah zai ambace shi a gaba. Sannan mu zo kan maganan kafirai, tunda mun ce rijalukum ana nufin me? Musulmi. To shin ana iya karɓan shaidan kafiri? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba a karɓan shaidan kafiri, ba a karɓan shaidan kafiri. Ko kuma in ce malamai duka sun ittifaki akan ba a karɓan shaidan kafiri saboda rashin adalcinsa. Shi kuma a wajen shaida Allah ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ku karɓi shaidar ma'abuta adalci daga cikin. Yace kuma ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
To wannan ayar da Allah ta'ala ce ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari ku yi bincike. Suka ce to wannan ko da musulmi ne, in fasiki ne Allah ya ce a yi bincike, balantana kuma kafiri. An gane wanda shi ba ma musulmin ba ne. Da wannan suka ce ba a karɓan shaidan kafiri kwata-kwata, kafiri ba a karɓan shaidansa. Saboda me? An riga an hakaito rashin adalcin kafirai, Alkur'ani ya hakaito hakan, sunna ta hakaito mana wannan. A Ƙur'ani Allah yana ba mu labari kafirai suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, ba mu da wani laifi don mun ci dukiyar ummiyi wanda ba mu ba. Haka Yahudawa suke cewa, dan mun ci dukiyar ummiyi ko mun zalunce shi ko mun ci haƙƙinsa, ba wani abu da Allah zai kama mu da shi tunda ummiyi ne. Wannan a Qur'ani Allah ya ambaci haka. Kaga wannan yana nuna rashin me? Rashin adalcin kafiri. Sannan ga hadisin Sahal bin Abi Hasma al-Ansari radiyallahu anhu, yana cewa wasu daga cikin mutanensu Al-ansar, mutanen Madina, sun tafi Khaibar lokacin da aka yi sulhu tsakanin Annabi da Yahudawa Khaibar. To wasu daga cikin mutanen Madina sai suka tafi Khaibar. Da suka je cikin Khaibar wajen harkokinsu, sai suka rarraba a cikin garin Khaibar. Wannan yayin nan, kowa ya kama gabansa dai wajen harkokin da suka kai su. To cikin yawon da suke yi, sai suka samu ɗaya daga cikinsu an kashe shi. An kashe shi, an jefa shi a wani guri gefen dabinai, an jefar da shi. To sai suka ce wa wanda suka sami gawarsa a yankinsu, sai suka ce su ne suka kashe shi, Yahudawa. Su wa'annan mutanen Madina suka ce ku ne kuka kashe mana ɗan uwanmu. Ce antum qataltum sahibana, ku ne kuka kashe abokinmu. Su kuma Yahudawan suka ce ba mu muka kashe shi. To bayan sun binne shi, sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kai masa ƙara. Sai Annabi ya ce musu atatuna bil bayyina ala man qatalahu, za ku iya kawo hujja akan wanda ya kashe dan uwanku? Qalu, suka ce wa malana bi bayyina, ko wa malana bayyina, ba mu da hujja. A ruwayar Muslim Annabi ya ce to tunda ba ku da hujja, ku yi rantsuwa 50 akan su suka kashe dan uwanku, sai su ba ku diya. Suka ce mu ba za mu iya rantsuwa ba tunda ba mu gani da idan mu ba. To sai Annabi ya ce fatahlifu lakum yahudu 50 yamina. To Yahudawa su yi rantsuwa 50, su yi rantsuwa su 50 a matsayin cewa ba su suka kashe shi. To sai waɗannan su kuma sahabban suka ce ma yubaluna an yaqtuluna ajma'ina summa yahlifun, ai ba su damu ba, za su iya kashe mu gaba ɗaya kuma su yi rantsuwa, mai dame su? Gobe ma za mu koma su kashe wannan, jibi ma su kashe, suna iya kashe mu duka kuma a zo a ce su rance kuma su rantse, ko rantsuwa 100 ake so su yi za su yi. Kafirai ne ba, kafiri ne ba, kafiri ne fa wanda ya kafircewa Allah zai ji tsoron rantsuwa da Allah bisa ƙarya. To da suka faɗi haka, fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubtila damahu, sai Annabi ya kyamaci a jininsa ya tafi a banza. Wa dahu min mali sadaqa, sai ya ɗauki raƙumi 100 daga cikin dukiyar zakka ya ba su a matsayin diyyar ɗan uwansu. Har wani daga cikin su ma ya ce ya shiga cikin raƙuman guda ya harbe shi, taguwa guda ta harbe shi cikin raƙuman da aka ba su na diyya, ya shiga cikin raƙuman taguwa guda ta harbe shi. To wannan idan muka lura, Annabi ya tabbatar da maganar al'ansar, mutanen Madina, akan Yahudawa, cewa ba su damu ba, za su iya rantsuwa ko nawa ake so su kashe mu duka kuma su rantse cewa ba su ba. Ashe ba a lura da mai rantsuwar kafiri ko shaidarsa. Mun fahimci wannan? Amma idan kafirin ya rantse don ya kare kansa, ana iya karɓar rantsuwarsa. Wani ne ya zargi kafiri akan cewa shi ya yi kaza, aka ce kawo shaida, ka kasa kawo shaida, to ana iya cewa kafirin ya rantse, ce kai rantse ba kai ba ne. A ka'ida ta albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, wanda ya da'awa shi zai kawo hujja, wanda ya inkari ya rantse. To ko da kafiri ne ana iya sa shi rantsuwa. Suka ce a sa shi rantsuwar ya fi a ƙyale shi a ce tafi tunda an rasa hujja. Me yasa kuka ce kafiri ya rantse? Saboda me? Shine dai ƙarshen abin da muke iyawa, tunda ku kun kasa kawo hujja, abin da za mu sa shi shine kawai mu ce ya rantse. Idan ya rantse shi kenan sai ya tafi. Mu sa shi rantsuwar ya fi mu ƙyale shi ya tafi haka a banza ba tare da ya rantse ba. To saboda wannan dalilin sai malamai suka yi ittifaki akan cewa ba a karɓan shaidan kafiri ko da Ahlul kitabi ne, in dai zai wato tsakankanin musulmi. Amma wannan ka'idar sun sa ta fi ghairi alwasiyati fi safar, banda wasiya a cikin bulaguro. Wasiya a cikin bulaguro sai suka yi saɓani a wajen wasiya. Idan ana cikin bulaguro babu musulmi, mutum ya musulmi yana cikin bulaguro sai mutuwa ta kama shi, da zai mutu sai ya yi wasiya. To sai kafirai ne suka ɗauko wasiyar suka kawo. To wasu malamai suka ce ana iya yin aiki da wannan wasiya. Mun gane wannan? Saboda faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut hina alwasiyyati isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, zuwa ƙarshen aya. Allah ce ya ku masu imani, shaida tsakaninku, ku bayar da shaida tsakaninku idan mutuwa ta halarta wa ɗayanku a lokacin wasiya, mutum biyu ma'abuta adalci su tsaye domin ba da shaida. Idan ba a samu mutum biyu daga cikin ku musulmi ba, au akharani min ghairikum, to a samu wasu mutum biyu wanda ba ku musulmi ba. In antum darabtum fil ardi, idan kun yi bulaguro a ban kasa, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta shafe ku.
Da wannan suka ce in kafiri ya bayar da wannan shaida ta wasiya ana karɓa. Wannan ra'ayi ne na Abdullahi Abbas radiyallahu anhu da Imam Mujahid almajirinsa da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu da kuma Shuraih. Duk sun ce za a karɓi shaidansa, shaidar wanda ba musulmi ba, a wajen wasiya cikin bulaguro. Da wannan hukuncin Abu Musa al-Ash'ari ya yi hukunci a lokacin da ya yi shekarun da ya yi yana alƙalanci a Kufa. Shekarun da ya yi yana alƙalanci a Kufa, da wannan hukuncin ya yi aiki Abu Musa al-Ash'ari. Kuma shi ne ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbal, shi ne ra'ayin Sufyan Thauri, shi ne ra'ayin da yawa daga cikin malamai. Amma sai an haɗa musu da rantsuwa, idan sun bayar da shaidan kuma sai sun rantse. Ibn Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa a wannan zamanin akwai hanyar da za a iya karɓar shaidan kafiri, shine idan ya ɗauki hoton bidiyo da kyamara, ana faɗa sai ya ɗauki sa kyamara yana ɗauka, da ya ɗauka ya ɗauka, gashi har inda ya daɓa masa wuƙa ya kashe shi duka ya ɗauka, ko ya harbe shi da bindiga, sai aka kafiri ya kawo shaida, ya kawo wannan kyamara ɗin. To za mu yi aiki da abin da muka gani a cikin kyamara, ba da shaidan shi kafirin ba. Abin da muka gani a ciki za mu yi aiki da shi. An gane ko? Matuƙar gashi ya tabbata an gani, an tabbatar ba wani montaji ba ne, ba komai ba ne, to za a yi aiki da wannan abin da aka samu a kyamara ɗin. Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala, kamar da almajirinsa Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Turuqul Hukumiyya shafi na 160, yana cewa idan wannan ita ce illar, tunda shi Ahmad bin Hanbal da ya kawo magana ya ce ana iya karɓan shaidan kafiri a cikin bulaguro saboda larura. To da Ibn Taymiya ya kawo magana sai ke cewa to idan larura ita ce illar, kenan za a iya karɓan shaidar kafiri sawa'u a cikin bulaguro ko ba cikin bulaguro ba, bisa ga wannan illa da aka samu ta larura. An gane ko? Tunda inda ita ce illar, larura ita ce ta sa aka karɓa a bulaguro, to laruran kuma za ta iya sawa a karɓa ko ba a bulaguro ba, a karɓi shaidan kafiri bisa ga ad-darurat tubihul mahzurat. Sai dai maganan farko ita ce tafi zama ahwat, ana karɓa kaɗai a cikin bulaguro, amma idan alkali ya rasa yadda zai yi, abubuwa sun cakule, to zai iya amfani da wannan magana ta Ibn Taymiyyah da ya warware matsala. Idan abin ya cakule, an buga an buga, an kasa samun mafita, to wannan magana ta Ibn Taymiyyah tana iya zama mafita bisa ga ka'idar ad-darurat tubihul mahzurat. Ina fata an fahimta. Sauran malamai suka ce baya halatta karɓan shaidan kafiri ko da ko a cikin bulaguro ne. Suka ce saboda ayar wasiya a cikin bulaguro mansuha ce, an shafe hukuncinta. Me ina ayar da ta shafe hukuncinta? Wastashhidu shahidaini min rijalikum, wannan ayar da muke karatu a kanta. Wa ashhidu zawai adilin minkum, ta shafe hukuncin wannan ayar. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Suna cewa shaidar wanda ba musulmi ba ba ta tabbata akan musulmi. Wanda suka tafi akan wannan akwai Zaid bin Aslam, akwai Imam Malik ibn Anas, akwai Abi Hanifa, akwai Imam Shafi. Duka sun tafi akan wannan ra'ayin da wannan hujjar da muka ambata, cewa ko da a cikin bulaguro ne, in kafiri ba da shaida ta wasiya ba a karɓa, saboda an shafe hukuncin wannan ayar. Sannan sai suka yi saɓani game da shaidan kafiri akan kafiri a wajen alƙalin musulunci. Kafiri da kafiri, shaidan kafiri akan kafiri, amma a wajen alƙali na musulunci, alƙalin musulunci ne zai yi shari'a. Abu Hanifa ya ce ba laifi, ana iya karɓa, saboda abin da yake janyo zargin na tasahuli game da haƙƙin musulmi babu shi a nan. Dama abin da ya sa aka yi karɓar shaidan su akan musulmi, saboda ƙiyaye da suke yi musulmi, za su iya yin tasahuli game da haƙƙin musulmi. To shi kuma nan kafiri ne ɗan uwansu, ba a zargin zai yi tasahuli game da shi tun ɗan uwansa ne. Da haka ya ce ana iya karɓar shaidan kafiri akan kafiri in an kawo ma alƙali na musulunci wannan shari'a. Amma jumhurin malamai sun saba masa, suka ce saboda zai ta'azzara ga alƙalin musulunci ya san amanar sashen su akan sashi, ya san gaskiyar sashen su akan sashi, kamar da muka ambata a baya. Haka dai bisa magana mafi inganci ba a karɓar shaidan kafiri akan kafiri ko da a wajen alƙalin wato ainihin musulunci. Wannan shine abin da wato malamai jumhur suka tafi akai. Zahirin ayar idan muka kalla ya nuna ya halatta a karɓi shaidar bawa adali. Za a ce wasu shiru shahidai ne min rijali kum, bawa rajul ne ko ba rajul ba ne? Yana cikin min rijali kum. Zaka bawa idan adali ne to ana iya karɓar shaidarsa. Wannan shine faɗar Shuraih, shine faɗar Usman, wato Usman Albatayi, Usman Albatti, sunan ba daɗi. Ka duba tafsiri Ibn Ashur ya kawo shi, Usman Albatti. Sannan akwai Ahmad bin Hanbal, shi ma akan wannan ra'ayi yake. Akwai Ishaq bin Rahawiya, akwai akan wannan ra'ayi yake. Akwai Abi Thawr, shi ma yana da wannan ra'ayi, ana karɓan shaidar bawa adali. Mun gane wannan? To amma an samu ruwaya daga Mujahid ibn Jabr yana cewa abin da ake nufi da rijalukum al-ahrar, mazajen ku ƴaƴa ba bayi ba. Wanda kuma shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas, shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin Imam Shafi'i. Ana karɓan shaidar ɗa ne ban da bawa. Ibn Ashur da ya kawo wannan sai ke cewa abin da zai bayyana gare ni na khassase bawa daga cikin wannan umumi, a fitar da bawa daga cikin wannan umumi, abin dalilin da zai janyo a yi hakan shine urfi da ƙiyasi. Urfi da ƙiyasi. Ya ce urfi saboda galibin istimalin lafazin ar-rajulu da ar-rijalu, Larabawa ba sa yin itilaƙin safaci akan maza 'ya'ya ba bayi ba, akan wannan suke itilaƙin sa. Yake cewa wani wato Larabawa sukan ce rijalul qabila ko su ce rijalul hayy, rijalul qabila ko rijalul hayy, ba sa itilaƙin kalmar rajul ko rijal akan bayi. Har ma ya kawo wani daga cikin masu hikima ana kiransa Mahkan, yana cewa qala Mahkan at-Tamimi, yana cewa ya rabbatal baiti qumi ghayra saghiratin dummi ilayki rijal al-hayy wal ghurba. Ina ce mata ya ke uwar gida, qumi ghayra saghiratin, tashi, kada ki zama mai kaskantar da kai, tashi kar ki kaskantar da kanki, dummi ilayki rijal al-hayy wal ghurba, tattaro mazajen ƙauyen ku, wato unguwa ko ƙauye zuwa gare ki da kuma sauran baki. Yace in suka yi amfani da kalmar ar-rajul ko rijal suna nufin ƴaƴa ba bayi. Wannan shine ta fuskar urfi kenan. Ta fuskar kiyasi kuma ya ce saboda rashin wato al-i'tida bihim fil mujtama, su bayi ba a damuwa da su a cikin al'umma. Wato in ana maganan al'umma ba a sa su a ciki, in ana maganan mutane al'umma kaza kaza ba a sa bayi. Wannan bisa ga abin da shafi kiyasi. Sannan kuma su bayi galibi sukan tashi ne akan rashin lura da muru'a, ba su damu da muru'a ba, ba su damu da su kiyaye wani mutunci, kar su yi ƙarya, kar su yi kaza a tozarta su, ba su damu da wannan ba. To bisa ga wannan akan kiyasi sai mu cire shaidar bawa, ci ba a karɓan shaidan bawa. Wannan shi ne abin da suka faɗa. Amma waɗancan malamai suka ce a'a, ana karɓa matuƙar bawan musulmi ne ba kafiri ba, kuma babba ne ba yaro ba, kuma adali ne, to ana karɓan me? Ana karɓan shaidarsa. Kuma shi ne magana wadda take mafi inganci, wanda su shi Imamu Shafi'i da Imamu Malik da sauransu su hujjar su ta ba a karɓan shaidar bawa, suka ce a cikin ayar yake, ba ma maganar kiyasi ake yi ba ko maganar urfi. A cikin ayar ne Allah ya yi wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, kada masu bayar da shaida su ki zuwa idan an nemi su zo su bayar da shaida. To shi bawa, ina wata kun gane, shi bawa idan an nemi ya zo ya bayar da shaida bai da izinin ya zo ya bayar da ita, tunda shi ƙarƙashin ubangidansa ne. An fahimta? Da haka duk malamai sun yi ijma'i akan ba haramun ba, to bawa idan aka nemi ya zo bayar da shaida bai zo ba, bai laifi ba. Bawa idan aka nemi ya zo ya bayar da shaida kuma sai bai zo ba, duk malamai sun yi ijma'i akan bai laifi. Amma idan kai ɗa ne aka nemi ka zo ka bayar da shaida, kuma shaidar sai da ka bayar da ita haƙƙi zai fito, in ba haka ba haƙƙi zai salwanta, baka zo ba ka yi laifi in dai ɗa ne. To suka ce kaga wannan hujja ne akan kenan ba a karɓar shaidan bawa, tunda Allah subhanahu wataala da ya ce kada ya hannu, shi kuma an yarda zai iya hannuwa kuma bai yi laifi ba, kaga shi shaidarsa ba za ta tabbata. Amma duk da haka idan ka zurfafa bincike a cikin matsalolin da maganganun da malamai suka yi a kai, za ka fahimci matsalan cewa bawa zai iya bayar da shaida in dai musulmi ne, sannan mai hankali, sannan kuma baligi. An gane ko? Mai hankali adali in ya bayar da shaida, shaidarsa tana tabbata. Wannan shine abin da ni na fi gamsuwa da shi, wallahu a'lam. A cikin wannan akwai neman a bayar da shaida ta gaskiya. Allah subhanahu wataala yana son a bayar da shaida ta gaskiya, domin ita bayar da shaidan gaskiya tana fito da haƙƙin mai haƙƙi. Rubuta bashi yana sa a samu amintuwa da tabbatuwa da kuma gamsuwa cewa wannan haƙƙin ba zai salwanta ba idan an rubuta. Shi yasa aka zo da sinun da ta'un aka ce wastashhidu, Wannan littalab ne. Imam al-Alusi yake cewa a wajen zaɓen sigan nan ta mubalaga aka ce wastashidu shahidaini, wannan dan a yi ima'i zuwa ga a nemi wanda ya saba zuwa ya bayar da shaida. An gane, ana son a nemi wanda ya saba zuwa ya bayar da shaida, wanda ya san shaidar, sannan kuma ya san wato muqtadirun ala ada'iha, yana da ikon bayar da ita, ya san meye shaida, ya saba zuwa ya bayar da shaida, kuma masani ne game da al'amarin shaida. Kuma a ciki akwai ramzi zuwa ga adala, ya kasance kuma adali ne, domin maimaita zuwansa wajen mahukunta yana bayar da shaida, ana karɓar shaidansa, ya nuna adali ne, shaidansa karɓaɓɓiya ce. Ya ce shi ya sama ba a ce wastashidu rajulaini min rijalikum, sai aka ce shahidaini, wanda su sun saba zuwa su bayar da shaidan, an san su mutane ne adalai, to irin su ake buƙata su bayar da shaida. A nan in mun lura sai aka sa sharaɗin adadi a wajen bayar da shaidar, ana son mai masu bayar da shaidar su zamo adadi sananne kamar haka, mutum biyu abin da ya sama, gwargwadon abin da za a bayar da shaida a kansa. Ba a wadatu da bayar da shaidar mutum ɗaya ba, domin shaida da yake tana da alaƙa ne da haƙƙin wani mu'ayyini ga wani mu'ayyini, to akwai yiwuwar zargi ya shiga a ciki. Wanda haƙƙin zai hau kansa zai iya zuwa ya haɗa kai da mai bayar da shaida, ya ba shi cin hanci ko wani abu ya zo ya canza shaida. To dan a tsira daga wannan zargin sai aka sa sharaɗin musulunci. Kaga musulunci ya ishe ka ya zama mai baka kariya daga zalunci. In dai kai musulmin kirki ne, to ba za ka yi zalunci ba. Shi yasa aka sa sharaɗin wanda zai bayar da shaida ya zama musulmi ne. Sannan aka sa sharaɗin adalci. Adalci ko dan muru'arka, kar a yi bincike a gano ƙarya kake yi, mutuncin kai ya zube. Ko dan ka kiyaye muru'arka, mutum zai iya bayar da shaida ta gaskiya, ba zai bayar da shaida ta ƙarya ba. Sannan kuma sai aka ƙara su zama mutum biyu. Bayan wannan mutum ne musulmi adali, to a raba masa wani mutum su zama mutum biyu. In mutum biyu ne, kaga ba za a iya haɗa baki da su gaba ɗaya ba su bayar da shaidan su. Da wannan ayar sai ya tabbata akan cewa ashe adadin wanda ake so su zo su bayar da shaida, ana son su zama mutum biyu, in dai shaida ce da ta shafi dukiya, abin da ya shafi dukiya ne. Saɓanin idan ruwaya ce, ruwayar hadisi ko mutum ɗaya ya bayar da ruwaya ana karɓa, domin babu wani haƙƙin wani akan wannan. Kun gane wannan? Idan ruwaya ce ta hadisi, mutum ɗaya zai iya bayarwa, zai iya bayar da ruwayar hadisi a karɓa, ya zama hadisin ahad ne, hadisi ya zama gharib, mutum ɗaya ya bayar da hadisi kuma a karɓa, don bayar da wani haƙƙi a ciki. Amma idan ya bayar da hadisi a wani matsayin da yana da wani entere ƙarƙashin hadisin, yana da wata fa'ida da zai samu, to ba a karɓa sai ya kawo shaida na mutum biyu. Kamar yadda Sayyidina Umar ya yi wa Abu Musa al-Ash'ari. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya zo ƙofar gidan Sayyidina Umar, ya nemi izininsa har sau uku bai karɓa ba, sai ya juya. Umar yana fitowa ya ga gashi ce, sai ce kai zo, me yasa ka koma ban fito ba? Sai ce na ji annabi na cewa idza sta'adana ahadukum salasan wa lam yu'zan lahu falyarja. Idan mutum ya nemi izini sau uku ba amsa masa ba, to ya koma. To da yake ta'iwa ya faɗa ne dan ya kare kansa, tunda yana da wata fa'ida ƙarƙashin wannan, sai Sayyidina Umar ya ce ban yarda ba sai ka kawo mun shaida akan wannan. Sai da ya je wajen mutanen Al-Ansar aka ya faɗa, ya ce ko kun taɓa jin manzo Allah ya faɗi haka? Suka yi dariya suka ce ai wannan hadisin ba wanda bai san shi ba, bari yaro ƙarami ma ya tashi ba da shaida akai. Aka tashi abin nan Abu Sa'id Al-Khudri lokacin yana yaro, shi ya tashi ba da shaida, ya ce na ji da kunne na manzo Allah ya faɗa. Sannan Sayyidina Umar ya yarda. An gane wannan? To shi yasa in har shaidar in ko da hadisi ne, in dai kana da wani fa'ida a ciki da zaka samu, to sai ka kawo shaida na mutum sannan a karɓa, kamar yadda muka faɗa a nan. To haka idan shaidar uba da ɗa ne, uba zai bayar da shaida ko ɗa ya bayar da shaida akan mahaifinsa, ba a karɓa. Ko mata ta bayar akan mijinta, ko miji ya bayar akan matarsa, shi ma ba a karɓa. Ko wanda yake akwai adawa tsakaninsu, suna da adawa an sani, adawa wanda ba ta addini ba, adawa dai haka ta tsakani, su zo su bayar da shaida ba a karɓa. Sai fi idan shaidar da za su bayar shaida ce da za ta shafi wancan ɗin, kamar miji da mata ɗin. Uba ya zo ya bayar da shaida akan ɗansa ta yadda za a kulle ɗan, to wani ana karɓa. Ko ɗa ya bayar da shaida akan babansa ta yadda za a kama baban a kulle, to nan ana karɓar shaidar. An gane ko? Dan ana karɓa, amma in dai wanda za ta amfane shi ce ba a karɓa, ba a karɓar shaidan ana. Sannan kuma shaida idan ta zina ce, dole sai mutum huɗu, zina ko liwaɗi, sai mutum huɗu ake karɓar shaidarsu, zina ko liwaɗi. Shaida kuma idan ta mutum ya talauce ce, mutum ya talauce ya zama talak talak, to.
Ba a karɓan shaidar ya zamo talakan sai an samu shaidar mutum uku, mutum uku zawul hija, masu hankali. Amma sauran shaidodi, shaidar kuɗi, shaidar hukunci, shaidar kazafi, shaidar kaza, mutum biyu ya wadatar a karɓi shaidarsu. To wa'annan su ne wato ainihin nau'ukan shaida game da abin da ya shafi bayar da shaida akan mutum. To ba mu zo ƙarshen magana akan shaida ba, kuma gashi lokaci yana yi. Gaban ƙarshe da za mu faɗa, maganan malamai akan shi shaidar, bayar da shaidar shi ma wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu malamai suka ce wajibi ne, wasu malamai suka ce wajibi ne bayar da shaida. Shine ƙaulun jumhur na salaf, sun tafi akan cewa wajibi ce. Wasu malamai kuma suka ce a'a, shaida, bayar da shaida ba wajibi ba ne, zaka mustahabbi ne. Shine kaulin jumhurul fuqaha al-mutaakhirin, irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, duk suna ganin bayar da shaida ba wajibi ba ne. Akwai wasu maganganu wanda ba wannan ba. In mun zo ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa ashhidu idza tabayatum, za mu yi ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.